Ne kake nema kuma kana lallaɓe kana bin wani baya da alamu kana so ka wanke wani garan kenan. Ya magana alƙawarin mu?
Wallahi Faruk, wai yarinyar nan har na amshe ta, wani gara ya zo ya ƙwace ya bata kayanta.
Ta yaya hakan ta faru?
Haba Faruk, ka san take na fa, kura nake, ga tsoro ga ban tsoro. Amma kar ka samu damuwa, nan bi ta har gida in an so maka wayan nan kawo maka ita hannu da hannu.
Na ji, na baka nan da kwana 2. Idan ka sake ba kawo min ita nan da kwana 2 ba, ka san halina.
Ina in ka kasance gaskiya riƙe Allahnka, ba wani mai kada ka, haƙuri ne jarinka. Kai waye, kai waye.
Husna tana jin daɗin zaman da kake a gidan nan. Kuma ni ma ina jin daɗin haka.
Ai Hajiya, Husna yarinyar kirki ce, tana da mutunci da hankali.
Ina son ka min taimako guda ɗaya.
Taimako kuma, Hajiya? Wani taimako ne haka?
Ina son kai duk yanda za ka yi domin Husna ta ci gaba da kasancewa cikin farin ciki a gidan nan. Da Domin gaskiyar magana, Husna tana da wani ciwo, ciwon zuciya. Duk wani asibiti da kake gani na faɗin garin nan mun je, amma ba a yi nasara ba, har ƙasan waje mun fita. Sai likitan ya gaya mana cewa kasancewar lafiyanta shine ta dawwama cikin farin ciki.
Idan haka ne, zan yi bakin ƙoƙarina in ga na sa ta cikin farin ciki.
To shi kenan, insha Allahu ni kuma zan maka ƙarin albashi akan wanda ake baka.
A'a, a'a, Hajiya, ai ba sai kin ƙara ba, Hajiya.
Ni na ce zan maka ƙari saboda ni ma kayan abin da nake so.
Ai Hajiya, Husna ƙanwata ce. Ba sai kin ƙara ba.
Duk da haka zan maka adalci in ƙara maka albashi saboda ka ceto ƴata daga cikin damuwar da take ciki.
Dace ko ina in ka kasance, gaskiya riƙe Allahnka, ba wani mai kada ka, haƙuri ne jarinka. Kai waye, kai waye, kai waye, kai waye? Komai na da lokaci, ɗan adam bai da tabbaci. Sun sha su ɗana matar ku, Allahu ya tsallaka da kai. Riƙe gaskiyar ka kai dai malam, Allah na tare da kai. Basu san kai wane ne ba, basu san kai wane ne ba, basu san kai wane ne ba.
Dan Allah, dan Annabi ki bari, wallahi baki san halin da nake ciki ba yanzu. Bari dan Allah, duk abin da nake yanzu ba zan iya, wallahi ba zan iya saurara ki, ba zan iya kula ba. Duk ki bari kawai sai na dawo. Duk takardun zan yi signing ɗinsu, ba wani abu da zan iya yi. Ya haƙuri, ya haƙuri. Ina gamawa yanzu nan duk zan kira ki. Wallahi ba zan iya sauraron ki ba. To na gode.
Kar ka wulaƙanta shi.
Ina zuwa, ina zuwa.
Akwai baiwar da Allah ya bashi.
Rukaya! Hajiya Rukaya! Rukaya!
Ya Alhaji, Alhaji ka dawo? San da zuwa, Alhaji.
Ba gaisuwa ke ki buƙata ba. Wancan mai gadin waye, wancan yaron da ya kuɗin mota, waye kawo shi gidan nan?
Alhaji, mai gadi ne.
Mai gadi? Wa ya ɗauka min mai gadi a gidana ban sani ba? Na ce miki ina buƙatar ki ɗauko min mai gadi ne ki samu a gida ban sani ba, ni da gidana duk kafin in mutu kike da gado na.
Alhaji, me ya zafi daga zuwa sai faɗa kuma?
Ban sani ba. Hajiya, ki je ki gaya mishi ya bar gidan nan. In kuma ba haka ba, wallahi tallahi da ke hashi za ku bar gidan nan.
Ban sani ba, ban sani ba, kai waye? Ban sani ba, ban sani ba, kai waye? Kowa ka gani kar ka wulaƙanta shi. Akwai baiwar da Allah ya bashi. Idan da hali daure ka taimake shi. Domin shi ɗin baka san wane ne ba.
Allah ke da zamani, ya yi cuta da magani, ni kai ne nake gani. In na kulle idona, ya kama ni, ya kama ni, ya kama ni. So ya kama ni, ya kulle ni, ya ɗaure ni. So ban san kai waye ba, jarabtar Allah ce, shi ya sanya min ƙauna a zuciya ta yi kwanci, na kasa cirewa, gashi har na susuce. Gashi har na susuce.
Kaga Alhaji ya dawo ko lafiya? Allah sa dai lafiya.
Jabir, dan Allah da Annabi ka ɗauki jakan ka bar gidan nan.
Hajiya, dan Allah dan Annabi. Menene da za a hukunta da irin
Ni ba Alhaji ya umarce ni ya ce in gaya maka kafin ya fito. Ya zo ya tarar da kai ka ɗauki jakanka ka bar gidan nan, Jabir, kar ka kashe min aure, dan Allah dan Annabi.
Dan Allah dan Annabi. Hajiya, dan Allah ku mun rai. Kada cin abinci na ya ƙare a gidan nan. Dan Allah dan Annabi.
Ni kuma so kake auren na ya ƙare kenan.
Inna lillahi.
Dan Allah ka ɗauki jakan nan kamar yadda Alhaji ya umarce ni.
Ko ba albashi, Hajiya.
Ka yi haƙuri Jabir, ka ɗauki jakan nan ka bar gidan nan. Alhaji ya umarce ni in gaya maka cewa baya son ya fito ya tarar da kai. Ka yi haƙuri, ni ba na so aure na ya ƙare a gidan nan. Ka ɗauki jakanka, dan Allah ka rufa min asiri ka bar gidan nan. Na gaji wallahi, ba zan iya ba. Ka san yadda nake ciki a wannan gidan kuwa?
Hajiya, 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 Hajiya.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Gaskiya riƙe Allahnka.
Hajiya.
Allah sarki. To alhamdulillah. Ya karatu, kuna nan kuna ƙoƙari ko? Ki ci gaba da ƙoƙari, Husna. Dan Allah kake wasa.
Daddy, na yi missing ɗinka fa.
I miss you too.
Amma Daddy fa kai ka ce fa idan zaka koma fa zaka je da ni.
Na san da haka. Ai yanzu kuna hutu. Ko na kama jiki haka in ɗauke ki mu tafi Abuja kuma kina makaranta, ai ba zai yi ba.
Eh, karatu muke, amma an kusa ba mu an kusa ba mu hutu.
A'a, ki kammala karatun ki. In kuka yi hutu sai mu tafi. Ba matsala wallahi.
To ai Daddy, kafin ka tafi ma kila ma za a ba mu to saboda kwata-kwata mun kusa ma gama jarabawa.
Insha Allah. Wai kujerun nan yaushe aka kawo mun su ne?
Wallahi Daddy, ɗazu ne da yamma ni na ma je makaranta, sai na da na gansu, sai na ga fitan shi, sai mom take ce min ai yanzu ne ya kawo kujerun.
Da ya cika mu alƙawari wallahi.
To ai Daddy, ba su kyau ba fa, na da sun fi kyau.
A'a, to ni alhamdulillah tunda na gani na yaba kuma na kira mahaifiyarki ta ce kujeru sun yi. Na ke zan buku nata.
Eh, saboda ita mummy na ne nata za.
A ci gaba da ƙoƙari dai wajen karatun nan.
Na kore shi kamar yadda ka umarce ni.
Kin kyauta, kin kyauta ma kanki.
Amma dai wallahi Alhaji, abin da kake Allah ka ci tsoron Allah ba shi. Wani ba kuka kora. Ya ce mai gadi. Ga uku.
Me aka ke? Husna! Husna! A! Husna! Lafiya! Husna! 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 Ba za ta mutu ba, ba za ta mutu ba. Husna! Ki taimaka mu dan Allah dan Annabi. Husna!
Ka taimaka ka kira mana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na shiga uku. La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Dakta! Dakta! Alhaji Ado ne, dan Allah dan Allah ka taimaka mun, a gidana ina da emergency. Wallahi tallahi kusa da ta shiga wani yanayi. Na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, baya gari. Baya gari wallahi.
Alhaji, ka kira mana dakta na makwacin mu.
Ban nan bashi, ban nan bashi.
Na yi saving a wayan ka, za ka ga na sa Dakta Awal.
Alhamdulillah.
La ilaha illallah.
Dakta Awal.
Ki tashi.
Alhaji Ado ne. Baban nan ba uku. Dan Allah dan Annabi ka taimaka mun, ina da emergency wallahi, kusa ta shiga wani yanayi. Dan Allah dan Annabi. Dan Allah. To alhamdulillah ya ne zuwa. Ba ta mutu ba, dan Allah ki taimaka mun. Ka ta tafi, dan Allah ki taimaka mun. Ki taimaka mun.
Mero! Mero Umma, Mero, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mero Umma.
Duk mai rai sai ya ɗanɗana zafin mutuwa, don haka ka yi haƙuri ka riƙe min ‘ya'yana amana.
Sabuwar mahanga tare da sabuwar tafiya daga kamfanin da ke kawo muku sababbin fina-finan Kannywood, wato Isha Sharif Multimedia. A wannan karon ga su ɗauke da sabon shiri mai dogon zango mai suna Daga Rugana.
Wallahi bai mutu ba, ba ta mutu ba. Wallahi tallahi.
Daɗe min kam mi yiɗi mi ɗora tokkuki on durngol, amma mi annda ngam ɗume bappa e inna ɓe kaɗay yaaki.
Mairo Mairo kenan. Sabida ai Mairo joni ai an a ɓingel famarel.
Shirin Daga Rugana shiri ne mai ɗauke da darasi ta yadda rikita-rikita da cikumurɗa ke ciki. Ta yaya? Sun yi tunanin sun rasa shi, ashe shi ne ya rasa su. Daga Rugana. Da na sani ya ziyarci iyalan gidan sakamakon abin duniya.
Dan Fullo, Allah ina ne gidan su Daɗe?
Amma lafiya?
Kai, babu ruwanka.
Wai Rabi.
Na'am baba.
Wadda Allah babu dan wani abun kalaci ne a cikin gidan nan?
Wallahi baba, babu komai a cikin gidan nan.
Ya saba.
Ta yaya zaman aure zai kasance tsakanin nagari da mugu? Ya sha alwashin hallaka shi muddin ya ci gaba da shige mai hanci da kududdumi. Ashe ma mugu na son nagari? Daga Rugana. Duk amsar wannan tambayar za ku same shi ne a cikin shirinmu mai dogon zango Daga Rugana.
Kwana biyu ban ganin Daɗe. Wallahi Daɗe ciwo ya rufe shi ne, shi sa ba kya ganin shi.
Eh, ina Daɗe?
Daɗe baya nan.
Baya nan?
Baya nan.
Nan da awa 24 zan dawo. In na dawo ban same sa ba, kashe ki a minti 2 ba komai ba ne a gare ni.
Wallahi sai ka biɗo min sani.
Bappa, waɗu munyal bappa.
Je ka biɗo min sana. Me wallahi baka isa ba, sai ka duk inda yake sai ka buɗe min sana.
Jaruman shirin su ne Umar Muhammad D Fulani, Hamza Muhammad, Maryam M Arab, Ibrahim Usman, Ibrahim Yalawa, Suleiman Ibrahim, Abubakar Ɗan Misra, Jabir Ɗan Hausa. Labari tsarawa Hamza Muhammad, ɗaukar nauyi Isha Sharif Multimedia, shiryawa Isha Sharif Multimedia, ba da umarni Abubakar Na Tsohuwa. Shirin zai fara zuwa muku ne daga D Fulani TV da ke YouTube channel. Ku dai me ya rage? Ku danna mana subscribe, like da kuma alamar ƙararrawar sanarwa.
Babban Daɗe, an kashe Daɗe ta daji. An kashe Daɗe.
Daɗe ya mutu.
An kashe Daɗe.
Assalamu alaikum ƴan uwana, sunana Abubakar Ɗan Misra. Muna ma masoyanmu da ƴan uwanmu fatan alkhairi da kuma goyon baya da kuke ba mu a channel ɗinmu Ɗan Hausa TV. Akwai season film da muka fara saki, Kai Waye. A cikin episode 1 zuwa episode 5 za ku ga ɗan wasu kurakurai. Insha Allahu muna kan gyara, mun gyara daga episode 6 zuwa sama za ku ga bambanci da sauran ayyukan da muke saki. Don haka muke ba ku haƙuri masoyanmu, ƴan uwanmu, insha Allahu mun canza mun gyara, za ku ga bambanci da sauran aikin da muka saki. Ku ci gaba da bibiyan mu a Ɗan Hausa Channel duk ranar Alhamis da ƙarfe 8 na dare. Don haka masoyanmu, bismillah.
Umar.
Umar kuma baiwa Allah.
Eh, ni ce Dijan ka man.
Kai. Dija.
Eh, Dijan ka.
Wallahi ban san ki ba.
Da Allah, zo, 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 zo mu ɗan. Zo, zo, zo mu je, mu je man, zo. Zo mu je. Da Allah ko ba za ka ba ne? Mu je.
Wallahi tallahi zan je. Ya
Mu je.
Haƙuri ne
jarinka. Je, mu je.
Kai waye, kai waye?
Da Allah.
Kai waye, kai waye? Komai na da lokaci, ɗan adam bai da tabbaci. Sun sha su ɗana matar ku, Allahu ya tsallaka.
Mai keke mu sa ta.
Gaskiyar ka kai dai malam, Allah na tare da kai. Basu san kai wane ne ba. Basu san kai wane ne ba. Basu san
Kai baka gane ni ba. Dijan ka ne fa.
Baiwa Allah, wallahi ban san ki ba.
Ni ne Dijan ka, baka gane ni ba.
Wallahi ban san ki ba. Ina ta magana Dije Dije, ni wallahi ban san Dije ba. Wallahi ban san ki ba.
Da Allah malam dakata, ni ce nan Dije.
Ya haƙuri, wallahi ban san ki ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Eh, na zuwa da masifa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ni ce Dijen taka masifa?
Ni kina ta magana Dije Dije, ni ban san Dije ba.
Ciwon nan nata fa ya zafi sosai. So jinin ta yawo, gaskiya tana buƙatar hutu.
Jinin ta yawo? To me ke damunta ne, dakta?
Ciwon nan nata ne da ya tashi. Gaskiya Alhaji, ina so in baka shawara akan Husna. Saboda a kula da rayuwarta don komai zai iya faruwa.
Kuma wane irin shawara kenan, dakta?
To, duk abin da take so a mata, ko da ku ba kwa son wannan abu.
Dakta, ya zama dole a gare ni. Duk abin da Husna take buƙata dole na yi shi. Ita kenan ƙwaya ɗaya tal a rayuwata. Ba abin da ba zan mata ba.
Idan ka yi haka, kun nemi lafiyarta. Na gode, ba damuwa, zan je ofis. Duk idan akwai wani abu sai ku same ni.
Na gode, dakta. Hajiya, kin ji abin da dakta ya ce. Bari in je in samu Alhaji Galadima ko?
Allah ya kai ka lafiya.
Zan dawo, hankali na ne wajen Husna.
Nake gani ina kulle idona, ya kama ni, ya kama ni, ya kama ni, so ya kama ni, ya kulle ni, ya ɗaure ni, so ban san kai waye ba, jarabtar Allah ce.
Kai, kai, ƙawata, da Allah tsaya, ga ƙawata nan.
A zuciya.
A'a, ƙawata. Ƙawata Bila. Ya aka yi ne? Lafiya ƙalau. Inda muka fara sunawa ban ƙara ganin ki ba. Ya aka yi to? To ɗan ba mu wayan kin ba shi 11 ta. Yawwa.
Mai haƙuri ke dace.
To, ki kira ni fa ƙawata, eh.
Ɗana matar ku, Allahu ya tsallaka da kai. Gaskiyar ka kai dai malam, Allah na tare da kai. Ba su san kai waye ba.
Allah, sumar take.
Abin da ya saba yi shine fa ya ƙara. Wannan karan na ɗan mutumin naka wallahi 'yar soja ya taɓa.
'Yar soja.
Kaga abubuwan da yake yi ba mai kyau ba ne, kai ba zama kake yi ba.
Kar ki sake takura mai yaran nan. Wallahi Khadija, har in dai kina son zaman lafiya a gidan nan.
Gaskiya dole sai kin ɓadda kamanni gaskiya.
Ɓadda kama?
Za ki fito a makauniya ki shiga gida.
Kin san yanayin rayuwar Alhaji, wallahi kwanan mu 3 yau ba mu kai abinci bakin salati ba. Na ce to bari in zo gurin ka in nemi taimako, Alhaji.
Kar ki damu, in dai wannan ne ai taimako yanzu irin ku ya kamata a dinga taimaka ma.
Na gode sosai, Alhaji.
Eh, bari in ɗan shiga in fito ko?
Allah, to ko da ki dan bani contact ɗinki.
Ban da waya.
Shit.
Alhaji! Ya haka na ga ka shiru, kana tunanin me?
Wannan ba damuwa ba, duk da dai soja suna da wuyan sha'ani.
Duk abin da muke da mahaifina, idan ba za ki iya zira ido ba, ki kau da kai.
Good, aikin ki yayi kyau sosai.
Na gode sir.
Za ki iya tafiya.
Na san duk tunanin ka bai wuce wancan yaron ɗan baiwa ba ko? Kai ta shafa wannan ba ni ba. Lokacin da ni zauna ni maka magana ni ce kai a'a don ba ni ce mahaifiyar shi ba ko? To yanzu kai da yake mahaifiyar shi aka shi ne yana saka damuwa.